Barka ku jama'a, da ƙarshe da jaruma Zara Usali Fantami, wadda aka fi sani da Adam, ta fito ta bayar da haƙuri zuwa ga musulman duniya sakamakon kalaman da ta faɗa rashin da'a da kuma kafircewa umarnin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ne kowa barka da warhaka. Ina mana kyakkyawan fatan alkhairi. Suna na Zara Usala Fantami. Ni Zara Usala Fantami musulma ce, kuma masoyiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Kalma da na yi da ban san na yi ta ba a cikin fim ɗin Wata Shida da ake ta cece ku ce a kanta. To ni musulma ce, kuma na yi ladaman yin ta, kuma na yi kuskure, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma dai da aka gani a cikin shirin fim ɗin Hausa na Kannywood mai suna Wata Shida ta kai a cikin wannan fim ɗin, wannan mata take faɗa mata umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shaharan hadisin nan ingantacce, "Fal yaqul khairan aw liyasmut." Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Amma da aka karanto ma Adamu wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shirin fim mai dogon zango mai suna na Wata Shida, take wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta kai ta faɗi cewa to ba za ta faɗi alkhairin ba. Hakan ya fusata rayukan da dama daga cikin mutane sakamakon waɗannan kalaman na rashin da'a kan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shirin fim. Sanya dukkanin musulmai suka fara yin kiranye zuwa ga mahukunta wannan fim ɗin. Za a yi waɗannan kalamai waɗanda suka kasance na izgili ne da kuma take umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fim. Amma dai a yanzu jarumar ta fito ta bayar da haƙuri game da waɗannan kalaman ta faɗa a cikin fim. Me za ku ci game da wannan hankulin da ta fito ta bayar a halin yanzu? Mu jira ga comment section. Allah kamar jagora.